Kamar yadda kuka sani, tasarifi kala-kala ne. Eh, yau kuma muna ɗauke da asirin da za ka kira baƙin aljani a cikin ɗakinka ko a cikin shagonka ko a cikin gidanka ko kuma a cikin daji. Kana so ka kira aljani ya sauke dukiya. Aljani kuma wanda baya tsoratarwa, baya sa fargaba, baya sa tashi hankali. Eh, kawai shi abin da ya je yi shi zai yi. Saboda ka san akwai wanda suke son a ba su aiki wanda za su kira aljani, kuma suna jin tsoron kar aljanin ya ba su tsoro ko ya musu wani abu ko wani abu makamancin haka. A'a, wannan asiri ne la shakka fiha, a cikin minti 30 zai sauke maka dukiya in dai ba ta yi sama da miliyan 50 ba. Ba a wuce miliyan 50 wannan dukiya. Eh, ba a wuce miliyan 50. Daga miliyan 10 zuwa 50 ba a wuce ta. Eh, kuma asiri ne mujarrabi nan take a cikin sauƙi. Wannan jini ne zai sauke dukiya nan take. Eh, kana yin wannan asiri zai sauke dukiya a inda ka yi, inda ka yi nan zai sauke dukiya nan take a cikin sauƙi. Kuma aiki ne wanda idan za a ba mutum shi dole sai an yi sadaukarwa, za a fitar da sunan shi a jikin ƙasa, za a fidda hatimin sunan shi, za a buga. Eh, za a samu abin yanka kaman baƙin ɗan akuya idan namiji ne, idan mace ce za a samu baƙar akuya. To in sha Allah rabbi wannan hatimi wanda aka fitar a jikin sunan shi, shi ne za a buga a jikin takarda. Eh, za a yi laya babba a tusa a jikin, a saka a danna ta a cikin bakin wannan baƙin ɗan akuya a rufe bakin. Eh, za a samu baƙin zare a razane bakin, a naɗe bakin ɗan akuyan kafin a yanka shi. Aka naɗe bakin shi sai a yanka shi. Kukan da zai yi, eh, kukan da zai yi za mu ambaci sunanka sau uku. Shi ke nan mun riga mun haɗa ka da jinni. Eh, a lokacin da za ka yi wannan aikin ko a lokacin ka tafi ka je ka yi nan take a cikin sauƙi. Masu so za su iya ɗaukan lambar mu su yi mana magana ko su kira mu domin ƙarin bayani. Muna kuwa fata alkhairi.